Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar MDTV Hausa. A cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da ƙatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a nan tashar tamu ta MDTV Hausa. A yau mun kawo muku labarin dangane jaruman nan wato Maryam Abiola. A shaida ma dai tsohon mijinta ne ya jawo ta cikin harkar fim tun a shekarar 2018 bayan kuma sun rabu bayan ta haifa mishi ɗa ɗaya. A yayin da muka samu labarin daga jaridar Miki a shekarar 2018 mun wallafa rubutun, haka zalika kuma mun ga yadda al'amari ya kasance, an ta cece kuce ana shari dangane da wani al'amari, har wasu ma suna ta rubuto shari suna dangane da wani al'amari. Haka zalika kuma ta ɗauki tsawon shekaru 2 ana shari dangane da wannan rubutu da aka wallafa a shafin Miki a dandalin su na Facebook dangane da wani shahararren fim da aka gayyato jaruma Maryam Abiola, wanda kuma tsohon mijinta ne wato Adam Zango gayyato ta, wanda kuma Bello Muhammad Bello ne ba da umarnin shirin fim ɗin. Idan ba ku manta ba, dama kuma sun yi shirin fim ɗin Alkawari da kuma Nasu kafin su yi aure. Bayan kuma sun aure ta haifa mishi ɗaya ɗaya. Haka zalika kuma bayan sun rabu kuma da shekaru 2, kuma a shekaru 2018 sai gashi kuma ya gayyata ta cikin wani ƙayataccen shirin fim wanda aka ɗauka a garin Jos, wato shirin fim da Bello Muhammad Bello ya ba da umarnin shirin. Hakan ya sa mutane suka dinga shari, wanda sharin ya kai tsawon shekaru 2 ana yin shi a shafinsu na Facebook da kuma Instagram, wato a mujallar Mikiya, wanda wasu ke cewa to wai shin me yasa kuma bayan ka sake ta kuma zai jawo ta kuma cikin harkar fina-finan Hausa? Nan ne kuma muka hangi sharin Saratu Muhammad wanda rubuta dogon shari a shafin na Mikiya a ƙasan inda ake rubuta shari, take cewa: "Assalamu alaikum yan uwa, ku faɗa alkhairi ko kuma ku yi shiru. Kada dai ku manta dama can jaruman Kannywood ne, kuma kazalika kuma tun kafin su yi aure kuma suna yin fina-finai a tare. To dan me zai za ku dinga cece ku ce dan ya jawo ta cikin harkar bayan sun rabu? To me kuke nufi da hakan? Allah ubangiji zai sanya alkhairi kuma ku musu fatan alkhairi shine abin da ya dace." Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin ci gaba da biyar shirye-shiryen mu a koda yaushe, shirye-shiryen mu na musamman daga tashar MDTV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. MDTV Hausa ta ku ci.